Wani sabon daka mai suna ko da kuɗinka sai da rabonka. Wato wannan shine dakan ko da kuɗinka sai da rabonka. Haɗi ne mai kyau, haɗi ne mai garanti, haɗi ne na ƙwarai na musamman. Wannan ko da kuɗinka sai da rabonka, kina shan shi, kin san minti ɗaya? Ba za a yi minti ɗaya ba za ki ji ruwa da wasu abubuwa sinadarai sun fara malalo miki. Haɗi ne wanda yake sa mace ta tsunduma tsundum a tafkin ni'ima. Haɗi ne wanda yake ƙara wa mace daɗi sosai, yana kuma mallaka, yana jan hankalin namiji. In namiji ya yi amfani da ke a lokacin da kika sha wannan garin, in Allah ya so ya yarda sai ya ji duk duniya bai taɓa mu'amala da mace mai daɗin ki ba. Saboda garanti ne wannan garin, yana da kyau ƙwarai da gaske, haɗi ne na ƙwarai. Kuma gaskiya yana sa rikicewan namiji da kyautar ban mamaki. Ko da kuɗinka sai da rabonka kenan. Ga kuma bujan ki shakaf. Kun san bujan ki shakaf shi ma yana taka rawar gani, yana ƙara wa mace daɗi kamar zuma, yana ƙara ni'ima kamar kogi, kuma yana sa jan hankalin namiji. Yana da kyau ƙwarai da gaske. Sannan ne ga wannan man gashi ɗin. Man gashi anti-dandruff kenan, wanda yake kashe duk wani dandruff na kai kuma ya sa gashi tsawo, ya sa shi baƙi, ya hana shi karyewa. Ga sirrin nan na ango ya gudu, wanda mun daɗe muna tallata shi. Ango ya gudu, wanda zai ƙara wa mace jarumta, ya ƙara mata taste, ya ƙara mata kwarjini, ya sa ta zauna zuciyar namiji. Duk naci da jarabar namiji wannan sai ya gudu ya barki. Yana da kyau ƙwarai da gaske ango ya gudu, shi yasa mata ba sa wasa da shi. Duk wacce ta kira sai ka ji ango ya gudu, ango ya gudu. Ko wacce ta fi so ta ga gudun maza. Sannan ga Hausa Bajin. Hausa Bajin shi kuma maganin da har yanzu ba a gane gabansa ba saboda ayyukan da yake suna da yawa. Yana maganin infection, ya koro duk wani matsala ta gaba a waje, ya fito da ita. Sannan ne yana matsa mace ciki da waje, ya miki gam gam gam, ya gyara ke mai da ke sabuwa fil a ledarta. Sannan ga sabulun gwangwaliri. Sabulun gwangwaliri shi kuma yana maganin toilet infection, yana ciko da gaban mace, yana maganin fitar ruwa, yana ƙara girman nono, yana hana warin gaba, sannan yana matsi, yana sa ana wanke nono da shi, nonon mace ya ringa cikowa yana gyaruwa. Sannan ga cokalin sababi. Cokalin sababi. Cokalin sababi kenan. Wannan maganin shi ma magani ne sahihi mai kyau ƙwarai da gaske na sha ne. Sannan ga turaren wuta. Ga turaren wuta. Wannan turaren wutar wani sinadari ne wanda ake son mace ta turara shi, mai aure ko mara aure. Tsakani da Allah yana da kyau, addu'o'i ne aka yi a ciki. An haɗa shi, yana da kyau, ga ƙamshi kuma ga aiki. Za ki turara shi a jikinki duka da kayan sawa ki har ɗaki, ko yara za su fita ana masa shi. Sannan mace mara aure ma mai neman samari ko mai neman kasuwa ko mai neman kwarjini, ki yi wannan hayaƙin. Yana da kyau ƙwarai da gaske, yana ƙara kwarjini da muruba da daraja da ɗaukaka da matsayi. Yana da kyau ƙwarai da gaske. Sannan ne ga kuma turaren mallaka. Turaren da ake so namiji ya ji ƙanshinsa, shi kuma shafa shi ake yi, kaɗan ake sawa. Mijinki za ki mallake shi kuma yana sa karɓar kuɗi ko mutum bai so ba, kyautar dole in Allah ya yarda. Wannan mai aure ko mara aure duk suna amfani da shi. Sannan ga humra kuma. Ita kuma wannan humra taƙadarar humra kenan. Taƙadarar humra wacce mace za ta shashafa a jikinta, a cinyoyi da ƙirji in mata aure ce. Saboda haka yana da kyau ƙwarai da gaske, shashafa shi ake yi. Sannan ne ga sabulun Sudanese, ainifin Sudanese mai kyau, secret na ƙwarai wanda yake gyara mata. Duk wata mace ta san menene ainifin sirrin wannan sabulu. To ga na ainihi mai kyau ba na kasuwa ba, wanda in kin amfani da shi za ki ga amfanin shi, za ki ga natijar shi da wuri in sha Allah. Kuma wannan kwallin da muka daɗe muna baku bayani, kwallin idon ka idona na malamai. Yauwa, haɗin kwalli na malamai idon ka idona don muhibba da farin jini, kowa zai yi amfani da shi, maza da mata. Wannan kwalli yana jan hankali, yana ƙara martaba, yana ƙara daraja da kima da muruba, har maganin miyagu da kariya daga sharrika yana yi. Sannan ne yana sa ki mallaki namiji ko saurayi. Yana da kyau ƙwarai, shi kawai fannin daraja da girma da ɗaukaka da muruba wannan kwallin yana yi, yana da kyau ƙwarai da gaske. Ingantaccen kwalli ne da an gwada shi. Duk wanda ya amfani da wannan kwalli yana yaba shi domin yana yi. Ƙyallen bala'i na manyan mata, ƙyallen bala'i haɗin malamai, ƙyallen bala'i haɗin lahaula, ƙyallen bala'i mallaka dole, ƙyallen bala'i mai sa namiji ya rikice ya ta ihu yana gunza, yana rufe mishi baki, yana miki sabbatu. Ga fa ƙyallen bala'i nan. Dar! Ai a iya dai sirri na mallaka na malamai. In aka ce ƙyallen bala'i, da ma dai kun ji an ce ƙyalle, ƙyalle ɗan ƙyallen bala'i, ai mutum ya san sirri ne don banza ba ta haɗa wannan ƙyallen.